Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugabannin ƙasashen G20 sun gudanar da wani taro ta hanyar intanet akan cutar coronavirus, sannan sun yi alkawarin sakin dala triliyan 5 ga tattalin arzikin duniya. Za mu ga yadda ya kamata a riƙa wanke hannuwa domin hana yaduwar cutar coronavirus. Sashen BBC Africa Eye kuwa ya gudanar da bincike game da irin makaman da ake shiga da su cikin Libya ta jiragen ruwa a cikin sirri. A wani yanayi da ba a saba ganin irinsa ba, shugabannin ƙasashen G20 na gudanar da wani taron koli ta hanyar intanet domin tattauna wani shiri da za a bullo da shi na daƙile cutar coronavirus. A wata sanarwa da suka fitar, sun yi alkawarin za su yi duk wani abu domin takaita ta'adin da annobar take janyowa. Suna mai cewa za a saki dala triliyan 5 a cikin tattalin arzikin duniya. Sun kuma yi alkawarin tallafawa ƙasashe masu rauni, musamman ma na Afirka, da kuma samar da magunguna da kuma kayayyakin gwaji. Yanzu haka dai kashi 1 bisa 4 na al'ummar duniya na ƙarƙashin wani nau'i na hana su fita. Kuma yanzu haka ƙasar Sifaniya ma ta ƙara wasu makonni 2 na hana fitar, bayan da aka sake samun mutuwar mutum 655 a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, abin da ya kai ga jimillar fiye da mutum 4,000. Amma har yanzu Italiya ce ƙasar da annobar ta fi wa illa, inda ake da mutane fiye da 7,000 da suka mutu. Akwai alamomin da ke nuna cewa cutar za ta yi sauƙi a birnin New York na Amurka, inda ƙwararru suka ce mai yiwa cutar ta rage yaɗuwa saboda yadda mutane ke nisantar junansu. Amma an tabbatar da cewa cutar ta ƙaru da fiye da mutum 10,000 a rana ɗaya a Amurkar. Majalisar Dattawan Amurka dai tuni ta amince da dala triliyan 2 a matsayin kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen magance cutar. A faɗin nahiyar Afirka kuwa, an tabbatar da mutum 2,700 da ke ɗauke da cutar a ƙasashe 46. Waɗannan hotunan daga Afirka ta Kudu na nuna wata ƙasa da take shirin ɗaukar matakin hana fita kama daga tsakar daren yau, bayan da aka sami ƙaruwar wasu masu fama da cutar daga mutum 62 zuwa mutum fiye da 700 a mako guda. An duba mutane a biranen da cutar ta fiye wa illa kafin su tafi zuwa garuruwansu na haihuwa, bayan da jami'ai suka ayyana shiga wani bala'i da ya shafi ƙasa. To yayin da mutane ke ta kamuwa da cutar ta coronavirus a faɗin duniya, jami'ai na yin kira ga jama'a da su ɗauki wasu matakai masu sauƙi don gudun kamuwa da ita. Yin nesa da wanda ke ɗauke da ƙwayar cutar da kuma wanke hannuwa su ne matakan kariyar da aka fi baiwa fifiko. Tun yaushe ne ya kamata mutum ya wanke hannayen nasa, kuma ya ake wanke hannuwan? Ga dai Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Wanke hannuwa. Idan kuna wanke hannaye akai-akai, to da wuya ku baza ƙwayar cutar ga sauran jama'a. Idan kun hita waje cikin motar bas ko jirgin ƙasa, ku wanke hannuwanku da zarar kun samu zarafi. Idan kun ƙare, ku yi amfani da tishu wajen kashe famfon, sannan ku sa tishin a kwandon shara. Man kashe ƙwayoyin cuta na aiki, amma babu kamar sabulu da ruwa. Kada ku taɓa idanunku da hanci da kuma baki. Ta haka ne ƙwayar cutar za ta iya shiga cikin jikinku. Kuna iya shafa fuskarku, amma fa sai idan kun wanke hannuwanku tukuna. Ku rihe baki idan kuna tari da atishewa. Ƙwararru na jin cewa coronavirus na yaɗuwa ne ta hanyar ruwan da ke hitowa daga hanci da baki. Don haka idan kana atishewa ko tari, to ka yi amfani da tishu, sannan ka sa shi a kwandon shara, ka kuma wanke hannayenka. Amfani da tishu ɗin da ake yarwa ya ɗara amfani da ƙyalle ko hankicif ɗin da za ka yi ta yawo da shi. Idan baka da tishu, to ka yi tarin ko atishewar a dantsanka. Kada ka riƙa taɓa abubuwa sai fa idan ta kama dole. Idan baka taɓa-taɓan wurare da makarai da lambobin lifta, to zai yi wuya ka kamu da ƙwayar cutar ko kuma ma ka baza ta.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya akan 'yan gudun hijira Filippo Grandi ya faɗa BBC cewa annobar cutar coronavirus da ta gama duniya za ta yi wa mutanen da suka rasa mahallansu mummunar illa da kuma 'yan gudun hijira. Da yawa daga cikin irin waɗannan mutane dai na rayuwa ne a yanayi na cunkoso da rashin tsafta bayan tserewa yankunan da ake yaƙi irin su Siriya. Prime Minister New Zealand Jacinda Ardern ta ce tana fatan mutumin da ya amsa laifin zargin da ake masa na kisan mutane 51 a wasu masallatai biyu a Christchurch zai kwantar da hankulan mutanen da suka rasa 'yan uwansu a harin. Makashin mai suna Brenton Tarrant ya kuma amsa zarge-zarge guda 40 da aka yi masa na yunkurin yin kisa. BBC Africa Eye ya bankaɗo wata shaida mai ƙarfi na cewar Turkiyya na ci gaba da saɓa yarjejeniyar hana tura makamai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kan Libya. A watan Janairun bana an soke wasu lodin makamai daga wani jirgin ruwa da ya taso daga ƙasar a birnin Tripoli. Hakan ya faru ne 'yan kwanaki bayan da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya sanya hannu kan wata yarjejeniya a birnin Berlin tare da manyan ƙasashen Turai da ke da ruwa da tsaki a rikicin na dakatar da tura ƙarin makamai zuwa Libyar. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton Nawal Almagafi.
Yanzu dai an shiga shekara ta tara da Libya ta tsunduma cikin yaƙin basasa wanda ya jefa al'ummar ƙasar cikin halin kakanikayi. A wani yunkuri na kawo ƙarshen rikicin, shugabannin dukkan ƙasashen da ke da hannu a yaƙin, ciki har da shugaba Erdogan na Turkiyya, sun gana a birnin Berlin a ranar 19 ga watan Janairu. Ƙasashen sun amince su daina tura makamai zuwa ƙasar ta Libya. Sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye yanzu yana da hujjar cewar Turkiyya ta keta sharuɗan wannan yarjejeniya. A ranar 24 ga watan Janairu, wani jirgin ruwan dakon kaya da ake kira Bana ya tashi daga tashar jiragen ruwa ta Mersin da ke Turkiyya. An nuna cewa jirgin zai je Gabes na Tunisia ne. Sai dai kilomita 400 daga gaɓar ruwan Libya, an kashe na'urar sadarwar jirgin, kuma na'urar rada ta gaza hango jirgin ruwan na Bana. Ko ina jirgin ya tafi? Wasu hotuna da aka ɗauka a ranar 28 ga watan Janairu sun yi ƙarin haske. A arewa maso gabashin Tripoli, tauraron ɗan Adam ya ɗauki wasu hotuna uku. A tsakiya wani jirgin ruwa ne wanda girmansa da launinsa suka yi daidai da na Bana. To sauran jiragen ruwan fa? Wannan hoton da aka wallafa a Tripoli a ranar 29 ga watan Janairu ya nuna yadda jirgin ruwan na Bana ya samu kariya daga wani jirgin ruwan yaƙin samfurin G-Class. Runduna ɗaya tilo a duniya da ke amfani da jirgin ruwan yaƙi na G-Class ita ce ta Turkiyya. Wasu hotunan tauraron ɗan Adam masu inganci da aka ɗauka a ranar sun tabbatar da hasashen BBC, inda suka nuna jirgin ruwan Bana yana tsaye a tashar jiragen ruwan Tripoli. Wani jirgin ruwan ɗaukan kaya ne mayaƙan ruwan na Turkiyya ke ba kariya? Wannan hoton bidiyo da aka wallafa a Twitter a ranar 30 ga watan Janairu ya amsa wannan tambaya, kuma ya nuna wasu jerin makamai da suka hada da waɗannan motocin yaƙi masu sulke, makaman iguwa, makaman artillery na zamani, da kuma wannan tankin kaɓo jirgin sama. Sashen BBC Africa Eye ya samu waɗannan hotuna ne da aka ɗauka a cikin jirgin ruwan a lokacin da yake tsallaka teku. BBC ta haƙiƙance cewa jirgin ruwan guda ne, saboda yanayin motocin da ake gani a nan ya zo daidai da na waɗanda ake gani a cikin hoton bidiyon. BBC ta nemi jin ta bakin gwamnatin Turkiyya akan wannan zargi, amma bata ce uffan ba. Ba Turkiyya kaɗai ce ƙasar da ke tura makamai zuwa Libya ba. Sai dai zuwan jirgin ruwan na Bana ya kasance ɗaya daga cikin matakai mafiya muni da aka taɓa gani na keta yarjejeniyar hana sai da makamai ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kinan gabaki ɗayansa, za ku iya sake kallon wannan shirin a bbchausa.com. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.